Salamu alaikum jama'a, sunana Hadiza Aliyu Gabon yadda kuka sani. Kun san ko cewa za ku iya sauraron waƙoƙi na Hausa na da da yanzu a channel ɗinmu na YouTube, a channel mai suna Zinariya Hausa TV kuwa? In baka sani ba, to ka sani a yau za ka iya ka je ka yi subscribing, sannan ka danna ƙararrawa rubutu ka saurari waƙoƙin Hausa. Mun gode.
Bello, lafiya?
Me ya faru?
Gani ne ka shigo fuskar ka a ɗaure. Kuma ko sallama babu saɓanin yadda ka saba.
Wannan shi ne damuwa.
Ya isa ya sa na damu. Farin cikinka shine abin son gani na koyaushe.
Ina ganin yau ya kamata in kawo ƙarshen matsalar damuwarki.
Me kake nufi?
Maimakon sanar da ke abin da nake, ai gara ki jari.
Ina kwana? A da lafiya. Yadda kake ji da ni, kake shagwaɓa ni ɗin nan, gaskiya abin yana bani tsoro.
Tsoro kuma? Menene abin tsoro a ciki? Duk ƙoƙarin da nake in ga na nuna miki kulawa sai zama abin razanarwa. Menene abin tsoro a ciki?
Ina tsoron kar wata rana ka canza daga yadda kake, don zan sha wahala.
Ya za a in canza? Me yasa kike irin wannan tunanin ne?
Bello, ina jin labarin maza. Daga lokacin da suke son mace ba irin maganan da ba za su gaya mata ba mai daɗi. Za su nuna mata cewa ta fi kowace mace a duniya, daga zarar ta shiga cikin gida, shi kenan duk wannan tarairayan da shagwaɓan duk sai ta neme shi ta rasa. To don Allah Bello, idan har za ka canza ka daina mun, to gwara ma ka daina tun da wuri.
Kar ki damu. Na yi alƙawari zan ci gaba da baki kulawa har abada, insha Allah.
To shi kenan. Bello, ya kuma ga abinci na dafa maka na zo na iske ka kana cin abincin kasuwa.
Saboda bana buƙatar abincinki. Domin abincin kasuwa yanzu ya fiye min kwanciyar hankali in ci ba tare da hankalina na tashi ba. Don haka bana buƙatar wannan abincin da Allah. Ki ɗauka ki maida shi.
Wannan yana ɗaya daga cikin munanan halayen da ka fara ƙona zuciyata da su.
Idan dai har zuciyarki tana ƙonewa idan na aikata haka, to lallai ki sani cewa wannan shine farko. Dan nan gaba zuciyar taki babbakewa za ta yi. Don wallahi ba zan taɓa canzawa daga yadda nake yanzu ba.
Yanzu amma kana ganin na cancanci haka?
Ban sani ba. Abin da na sani kawai shine ni na cancanci ne miki haka.
Ɗauki abincin nan da Allah.
Izina na yi nuni da kai sahibina.
Ke nake so a raina, ji tausayina.
Ya dai?
Umma, ina so ki bani izini in saki Hafsat.
Ka saki Hafsat? A hankalinka kake kuwa?
Magana ta gaskiya Umma shine bana cikin hankalina. Kuma abu ɗaya da zai iya dawo min da hankalina shine ki rabu da ni in sake ta.
Kar ka sake ambata sakin Hafsat a gabana. Idan ka kuma, to ni kuma abin da zan ambata ba zai maka daɗi ba.
Umma, wallahi Hafsat ta fita a raina. A duk lokacin da na kalle ta, sai riƙa hango ƙazantar da ta faru. Sai riƙa jin zuciyata tana ƙara cika da ƙyanƙyaminta. Abu mafi sauƙi da zai sa in huta, ita ma ta huta, shine in rabu da ita.
Ba zan taɓa goyon bayanka a cikin wannan rashin adalcin da kake so kai ba. Ko da kallanta zai zama ajalinka, ba zan taɓa bari ka rabu da ita ba, tana nan a cikin gidanka.
Umma, kin san komai. Ya kamata ki fahimci yadda nake ji a cikin zuciyata. Ki bar ni na rabu da ita.
Sanin hakan ne yasa ba zan goyi bayan ka yi wa Hafsat haka ba. Saboda idan har kai wa Hafsat haka, to da ni da kai dukkan mu mun zama butulu. Dan haka ba za ka sake ta ba. Idan kuma har ka ce sai ka sake ta, to ka shirya rabuwa da ita da ni gabaki ɗaya.
Izina.
Yanzu Umma, darajata da ta Hafsat ɗaya ce a idanunki?
Tun daga faruwar haka, Hafsat ta fi ka daraja a idanuna. Tun daga lokacin da abin ya faru, haskenta nake gani, saɓanin kai da kace kana ganin duhunta. Abu ɗaya tak za ka yi min a duniya tsine maka, shine ka rabu da Hafsat.
Abu ɗaya da za mu iya yi mu tausaya wa Hafsat shine in rabu da ita ta samu wani mijin, ya fi in zauna da ita babu miji.
Bello, idan har ka ga ka rabu da Hafsat, to sai har in ita ta zo ta ce ka rabu da ita.
Umma, ke ma kin san ba za ta faɗa ba, don ita kanta bata san abin da ya fiye mata alkhairi ba.
Bello.
Na Umma.
Tashi ka fita daga gidan nan. Ka tashi ka fita daga gidan nan.
Ba zan iya ci gaba da zama da ke ba Hafsat. Ba zan ƙara iya kusantar ki a matsayin matata ba. Ba zan iya cin abincin ki ba daga yau. Kuma ko a zuciyata ba zan iya kiran ki a matsayin matata ba kuma. Don haka ina ganin abin da zai fiye mana daɗi da ni da ke shine mu rabu. Me kika ce?
Ban san me zan ce ba. Saboda a duk abubuwan da ka faɗa ba su da daɗin ji. Saboda haka ba ni da kalmomin martani.
Mafita nake nema mana, ba sa'insa ba. Don haka kada ki maganan wani martani.
Saki ba a hannuna yake ba. Saki a hannunka yake, ba a hannuna yake ba.
Me yasa kake neman amincewa ta wajen yin abin da kake tunanin shine mafita a gare ka?
Kada ki ce mafita a gare ni, sai dai ki ce mafita a gare mu gabaki ɗaya.
To ai ni ban ce ba zan iya ci gaba da zama da kai ba, kuma ban ce ina ƙyanƙyamin ka ba. Ta yaya rabo mu da kai zai zame min mafita?
Hafsat, na gaya miki cewa ba zan iya ci gaba da shiga ɗakin ki ba. Dan me yasa ba za mu rabu ba? Ki je ki auri wani ki huta, ni ma in auri wata.
Bello, ka daina cewa amfani na kake dubawa. Ka daina cewa ni ce na fi moriya a cikin butulcinka. Wannan shine kaɗai abin da ya fi min ciwo akan abin da kake faɗa.
Komin zafin da zaki ci, sai na faɗa miki cewa ke ce ke da murya a rabuwar mu. Na tabbata in dai har za mu ci gaba da irin wannan zaman a tsakaninmu, to ke ce abin zai fi wa ciwo ba ni ba.
Ina tsammanin kowane irin sharri a wajen namiji, amma ban da butulci irin wannan. Ko da yake wasu mazan dama abun gudu. Bello, ka sake ni in kana ganin wannan shine hanyar da zaka saka mini. Ka rubuta min takarda na ka bani, zan tafi gidanmu.
Na san zaki kuka yanzu, amma zuwa nan gaba ɗan lokaci kaɗan za ki gane cewa akwai alkhairi a cikin abin da na zaɓa mana.
Kukan nan da nake a yanzu ba zan daina shi ba har abada, ko da hawaye ko ba hawaye. Har sai butulcinka ya rinjaye kuzarina ya kayar da ni.
Ba zan taɓa ganin laifinki ba idan har kika ci gaba da danganta butulci da ni. Dan na san ba za ki taɓa fahimtar yadda nake kallon ki ba. Amma da a ce ke ce mijin ni ce matar, to da za ki fahimci irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata, wanda hakan zai sa ki kasa ganin laifin abin da nake aikatawa.
Na tabbata kai kanka ka san abin da kake yi ba daidai kake yi ba. Kana takewa ne kawai saboda tsabagen son kai da kuma rama alkhairi da mugunta. Bello, kai ba ɗan halak ba ne da har kake tunanin abin da na runguma ya fi abin da na ture fasikanci.
Ni fa ban ce haka ba.
Idan ma baka faɗa da bakinka ba, ka nuna min da irin halayyar da kake min. Kana nuna ƙyamarka a gare ni, tamkar kana tusa min tambaya ne na cewa me yasa baki bar abin da ya faru ya faru ba? Me yasa kika yi amfani da abin da nake so kika sadaukar akan mahaifiyata? Baki san mutuncinki zai fi amfana ta akan mutuncin mahaifiyata ba. Duk na amsa wa'annan tambayoyin ne da nadama da takaici.
Wannan sake-sake ne da ke fitowa daga cikin zuciyarki, wanda kina so ki nuna cewa ban kalli dalilin ki na gayyatar barnan ba, wanda ni na san ba haka ba ne. Dan na san cewa hatta zuciyarki yanzu ta barki, shi yasa take kunsa miki mummunan tunani.
Kai ne zuciyarka ta bar jikinka, ni zuciyata tana tare da ni. Da har ka kasa min adalci, ba ka jin tausayi na. Wallahi tallahi Bello, ka ji kunya. Bello, ban takarda ta.
Ku yi subscribing wannan account ɗin domin ganin irin waɗannan sababbin ayyuka a cikin YouTube.
Domin samun shirye-shiryenmu akai-akai,
Ziyarci Zinariya Hausa TV da ke kan YouTube.
Sannan ka yi subscribe, ka danna ƙararrawa ƙilin.
Gode.